إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala ya sake dawo da mu wannan rana ta Alhamis, yau 14 ga watan Rabiul Awwal, hijira na 1448 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 27 ga watan 8 shekara 2026 miladiya. Allah muke roƙo mana muwafaka, inda dai muke karatu a wannan masallaci na tunawa Sarki Musulmi Bello da ke nan unguwar Sarki Kaduna, inda muka tsaya a cikin wannan littafi na Nawaya a shafi na 48 daidai, inda za mu tashi a namba na 10. Sallama, wato niyoyin da mutum ya kamata ya kulla a zuciyarsa lokacin da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, ya hararo wa'annan abubuwa, Allah ta'ala zai bashi lada mai yawa, saboda hadisi ya tabbata cewa musulmai na cewa innamal a'malu binniyati, ayyuka suna tafiya da niyya. Ce idan mutum zai yi salati ga musulma ya hararo wa'annan abubuwa, suna da muhimmanci gaya. Nan ba na farko muka ce an yusalli Allahu alayya ashra salawati, ka sa a ranka Allah zai maka salati har 10, ya daga darajarka 10, ya rubuta maka lada darajoji guda 10, ya share maka kurakuranka guda 10. Duk wanda yau manzon Allah su sama salati, namiji ne ko mace, wannan ba ƙaramin falala ba ce, mu dage mu riƙa yi. Na biyu, mun karanta wancan lokaci, wancan sati, cewa mutum ya sa a ransa cewa mala'iku za su isar da wannan salati da kake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ma aka wakilta a kabarin musulma, mala'ikan da aka wakilta, idan kai wa musulma sallama, kai mai salati, zai ce ya Muhammad, hada fulanun bin fulan. Ya ce ya Muhammad sallama, wannan wane ne dan wane jikan wane, kad salla alayka, yayi maka salati. Wannan ba ƙaramin daraja ba ce. Na uku, mun karanta idan kai musulma salati, kai mai sallama, Allah ta'ala zai dawo masa da ransa, dan shi ma musulma ya maida wa mai masa salati sallama. Wannan ma falala ce mai girma. Na huɗu, mun karanta mala'iku su ma za su riƙa addu'a ga wanda yau musulma salati. Na biyar, mai yin salati musulma, lokacin da kake salatin nan ka sa a ranka an tazku nafsi, cewa ranka za ta tsarkaka, wato za mutum ya samu tsarki a ransa. Na shida, idan wata damuwa ta dame ka, ka yawaita wa manzon Allah sallama salati, ki yawaita wa manzon sallama salati, Allah zai kwarin yi wa mutum wannan damuwa. Saboda haka da ka ji damuwa ta dame ka ko ta dame ki, yawaita wa manzon Allah sallama salati, to Allah ta'ala zai kwaranye wannan damuwa da bakin ciki da ke damun mutum, kuma Allah ya ma mutum gafara zunubin shi. Na bakwai, mun karanta shi ma, za ka zama mafi cancanta, mafi dacewa wurin samun matsayi gobe kiyama a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kana yawaita salati, to za ka zama kai ne mafi cancanta da samun matsayi gaba ga manzon sallallahu gobe kiyama. Shi ma na takwas yana da kusan ma'ana irin wannan, za ka zama cikin mafi kusancin mutane wurin matsayi a wurin musulma gobe kiyama. Na tara, dan adam ya sa a ransa hatta la yakuna al-majlisu hasratun alayhi yawm al-qiyama. In dai kana musulma salati, to asara ba za ta riske ka ba gobe kiyama. Don asara ta kai asara a ce mutum ya zauna a wani majalisi har a tashi, wannan majalisin ma hira suke yi, harkar kasuwancin su ne har su tashi, kaga mutum bai yi wa manzo salati, wannan ba ƙaramin asara ba ne. Yau za mu tashi na 10, sai mu duba shafi na 49 a kuma darasi na 103, wanda mun gama darasi na 102. Ya ce na 10 cikin abubuwan da ake buƙata mu hararo lokacin da muke manzon sama salati, ya ce albu'udu an ittisafi bil bukhl, ka sa a ranka Allah zai nesantar da kai daga siffanta kalma kana da siffa ta marwata, ta ruwa. Liman lam yusalli alaihi sallallahu alaihi wa sallama inda zikrihi, Ga duk wanda bai ambaci musulma, bai mai salati ba lokacin da aka a ce Muhammad, kake cewa sallallahu alaihi wasallama, to ka zama cikin marowata. Ka sa a ranka Allah ta'ala ba zai sa ka cikin marowata ba. Su waye marowata ko marowaci ko marowaciya? Wanda za a faɗi sunan Muhammad sallallahu alaihi wasallama amma mutum yake cewa sallallahu alaihi wasallama, to wannan marowaci ne. Ka sa a ranka Allah zai nesantar da kai da samun irin wannan siffa mummuna, a ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kake cewa sallallahu alaihi wasallama. To shi ma ƙarƙashin shi akwai bayanai nan ba ta 10 nan. Yace wannan ibara, wannan bayani yana buƙata zuwa ga mu lura ƙwarai da gaske, gayar lura sosai, saboda manufa da abin da ake nufi a nan, shi musulmi idza zukira amamahu, idan aka ambata a gaban gare shi ismun nabi sallallahu alaihi wasallama, sunan manzon Allah sallama aka kira a gaba gare ka ko gaba gare ki, kaji an kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanbaghi lahu an yusalliya, ya kamata musulmi namiji ko mace yayi wa manzon Allah sallama salati. Wala yanbaghi an yabkhala ala nafsihi, bai kamata ba kai wa kanka ruwa, dan ruwa ce ka ki cewa sallallahu alaihi wasallam bayan an ce Muhammad, ka ki cewa sallallahu alaihi wasallam, wannan ruwa ce kai wa kanka, baka cuci kowa ba kanka cuta, baki cuci kowa ba kanki ka cuta. Bi hadal fadl, mutum ya rasa irin wannan daraja da matsayi da Allah ta'ala zai bashi ya idan an ambaci sunan manzon Allah sama bai ce sallallahu alaihi wasallam ba. In ya faɗa ya samu wannan falala, in bai faɗa ba ya kan shi ruwa ba zai samu ba. Ƙarƙashin wannan namba na 10 ne man sama yake cewa al-bakhilu, marowaci da ake cewa marowaci, man zukirat indahu, man zukirtu indahu, wanda aka ambace ni gaba gare shi. Annabi na so yana mana marowaci a wurin Allah da manzansa shine wanda aka ambaci manzon Allah sama a gaba gare shi, amma kash falam yusalli alayya, bai yi salati gare ni ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wanda Imamu Tirmidhi zai wannan hadisi cewa annabi yana cewa marowaci shine wanda aka ambace ni gaba gare shi, in ji manzon sallama, amma falam yusalli alayya, ya ƙi yin salati gare ni, to wannan marowaci ne. Wa ake cewa al-bakhil, marowaci? Shine allazi yamna'u al-khaira an nafsihi, wanda yake hana wa kansa alheri, balle kuma wani ma ya hana kansa ma balle wani, shi ake ce mai al-bakhil. Aw ghairihi, ko ya hana wani, da ana ce mishi al-bakhil, marowaci kenan. Ga misali da za mu iya ganewa ƙara, idan malami mai karantarwa yana darasi irin wannan katin da muke yi, ko a cikin ajujuwa ko a wani majalisi na daban wanda ba ma ba masallaci ba, sai wannan malami ya ce ƙala rasulullahi, me za ku ce? Sallallahu alaihi wa sallam. To mutum ya saba da wannan, ba ya yi gum ba, in ya yi shiru to ya zama marowaci a wurin Allah da manzon shi. Falala ce mai girma, mu riƙe wannan, mu saba da shi, mu koya ƴaƴayenmu a gida da matayenmu da duk wanda muke tare da shi. Da malami ya ce ƙala rasulullah, sai mu ce sallallahu alaihi wa sallama. Min al'adab, yana da cikin ladabi ma, a cikin ladabi, an ya ƙula ɗalib, ɗalibi ya ce da ya ji an ce Muhammad sai ya ce sallallahu alaihi wa sallama, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallama. To me yasa a nan ba na 10 nan, limadha sumiya bakila, me yasa ake cewa wanda aka ambaci sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai yi masa salati ba ake cewa marwaci ne? Me yasa aka ce mai marwaci? Yace li anna salata ala nabi sallallahu alaihi wasallama, saboda yi wa manzon Allah sallama salati, la takallafu al-insan, la tukallifu al-insana malan, ai ba za a dora maka wata dukiya za ka biya ba, a ce sai ka biya kaza tukunna kafin ka faɗa. Ko ana sa dukiya? Ba ko sisi, ba za a ɗora maka nauyin wata dukiya ba kafin ka faɗa, balle ka ce baka da kuɗin shi yasa baka faɗa ba. Wala juhudan, babu wani ƙoƙari da mutum zai yi na inna naha sai ya yi da gaske ya iya faɗa, babu wannan. Wa fiha ajrun azim, kuma a ciki akwai lada mai ɗimbin yawa. Idan aka ambaci sunan Muhammad kace sallallahu alaihi wasallama, kana da lada mai ɗimbin yawa. To me yasa ba za ka faɗa ba? Me yasa ba za ki faɗa ba? Wa ma zalika yatrukaha ba'd an-nas, amma duk da haka, duk da wannan matsayi da mutum zai samu a wurin Allah, irin wannan tagomashi da lada Ga wanda ya musulma salati zai samu, amma sai ga mafi galibin mutane suna bari ba sa faɗa. Faka annal insana yabkhalu ala nafsi, kai ka ce mutum yana yau kansa ruwa bil ajr, da ladan zai samu, ba yana yau kansa ruwan ladan da zai samu. Dan baka faɗa baka da lada, in ka faɗa ka za ka samu wannan lada. Wannan abu ne da ya kamata gaskiya mu lura, mu sa ido gaya, kada mu yi wasa da yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama salati. Idan an faɗa a gabanmu, mu ma mu yi ƙoƙari mu ce sallallahu alaihi wasallama. Wurin kiran sallah in an gama, shi ba ka yi manzon sama salati. In ka yi addu'a, mun faɗa can baya wuraren da ake yi manzon sama salati, tahiyya ta ƙarshe ka yi wa musulma salati. Wannan abu ne mai kyau wanda za ka samu lada mai ɗimbin yawa. Mu koma cikin littafin mu na 11, daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya hararo a zuciyarsa lokacin da yake yi wa manzon Allah sama salati, ko lokacin da yake yi wa manzon sama salati, kawai ka hararo a ranka Allah zai baka wannan abu. Yace anna man khadi'a as-salata ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam khadi'a tariq al-janna. Nan ma ne yake cewa na 11, duk wanda ya kuskure wa manzon Allah salati, ya kuskure baya yi, bai yi ba, to wannan ya kuskure wa kansa hanyar aljanna. Ko addu'a kai ba, kai wa manzon asma salati, addu'a take take tafiya sama. Amma idan kai baka yi alƙawarin littafi cewa duk wanda ya kuskure wa musulma salati ya kuskure hanyar aljanna. To malam anan ya kamata kada mu wato yanke kawai kai tsaye, bai kamata mu yanke kai tsaye ba cewa lafazin aka ba a ɗariƙ aljanna, ya kuskure hanyar aljanna, mu ce hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da dalili ingantacce. Dan malamai sai magana akan wannan, ba hadisi bane. Lakin al ma'ana al-am, amma ma'anar ta gama gari, muka duba daraja da matsayi na salati wa musulma salati, ma'ana ce mai kyau, domin nassosi sun zo ingantattu masu yawa wurin nuna falala na salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ma narkon azaba ya zo mai tsanani ga wanda ya bar, wato ya bar wa musulma salati lokacin da aka ambaci sunan musulma ya ƙi, to akwai narko na azaba. Manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa ragima anfu rajulin, an turmuda hancin wani bawan Allah. Waye shi? Zukirtu inda, aka ambace ni a gaba gare shi, inji musulma, an turbuda hancinsa a ƙasa, wannan bawan Allah, namiji ko mace, wanda aka ambaci manzo sallama a gaba gare shi yana ji ba, aka ce Muhammad, amma ya cewa sallallahu alaihi wasallama, fa lam yusalli alayya, amma bai yi salati a gare ni ba, inji manzon Allah sama. Wannan bawan Allah ko wannan baiwa Allah an turmuza hancinta ko hancinsa a ƙasa, wannan walakanci ne ba, domin ba inda ya fi daraja a jikin mutum irin fuska ba. Shi yasa ba wanda ya isa a rankwafa ne a sanya wannan goshi a ƙasa in ba Allah ba, saboda daraja fuska. Shi yasa aka ce ma kada namiji ya mari matarsa a fuska, akan wannan ma ana iya raba auren ba, saboda alfarma da daraja na fuskar ɗan adam. Amma haka annabi ya ce an turmuza hancin wanda aka ambace ni gaba gare shi bai yi salati a gare ni ba, namiji ne ko mace, an sa hancinsa a ƙasa, wani na ƙasƙanci, ya zama ƙasƙantacce, walaƙantacce, kuma ya yi asara. Abin da ake nufi kenan. Allah ka tsare mu. To annabi suna ya faɗa haka cewa an turbuɗa hancin mutumin da namiji ne ko mace aka ambaci suna na ibn Salama amma ya kasa yi wa musulma salati, to an sa hancinsa a ƙasa, an turbuɗa shi a ƙasa. Me ma'anar ragiba anfo? Ay zalla wa khasira, ya kaskanta. Me irin wannan hali a ambaci sunan musulma ya ƙi masa salati, ya yi asara. Wannan bayani ne, ibara ce ta larabci tusta'malu lidu'a, wanda ake amfani da ita wurin addu'a. In ga an ce rage ma anfuhu, an turbada hancinsa, addu'a ce a gare shi, ba mai kyau ba, cewa yana cikin kaskanci saboda barin alkhairi da ya wuce shi. An ambaci sunan ma'aiki sa zama, amma kuma shi ya ƙi mai salati. To saboda haka yayi asara, ya zama kaskantacce a wurin Allah da manzonsa. To menene alaƙar wannan bayani da aljanna?
Ne ya ce ya kuskure hanya aljanna. Yace as-salatu annabi sallama, kun ga yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin ayyuka na gargaru, ayyuka na ƙwarai. Wal amalu salihah, su ku ayyuka na ƙwarai, min asbabi dukhuli janna, ai suna daga cikin dalilan da yake sa mutum shiga aljanna. Shi yasa aka ce ya kuskure hanyar shiga aljanna. Lakin la yasihu an naqula, sai dai bai inganta mu ce inna mujarrad tarki salati alaihi, da mutum ya bar wa musulma salati fi mawqifin wahid, a wani matsayi guda ɗaya kawai, ya saba yana yi, kila ya manta bai yi ba, ana kiran sallah aka zo daidai wurin bai faɗa ba, ko kuma wani ambaci musulma a wani wuri, amma wurare da yawa yana faɗa, wuri ɗaya ne bai faɗa ba. Mu ce wannan bawan Allah, mu kawai ƙudurce a zuciya mu cewa annal insana hurima janna, a ce wannan mutumin an haramta mai shiga aljanna, ba haka ake nufi ba. Wal asah, ma ne ya ce abin da yafi cancanta mu faɗa a wannan lamba na 11, dan magana ta yi zafi da yawa, an na ƙula mu ce al iksaru min as-salati was salam, abin da ya kamata a faɗa, yin yawaita salati ga manzon Allah sallama, min al-a'mal al-fadila, yana da cikin ayyuka masu daraja, masu falala a wurin Allah, allati yanbaghi lil muslim, wanda ya kamata duk wani musulmi, namiji ko mace, al-muhafazatu alaiha, yayi ƙoƙari ya kiyaye, ya saba harshen sai danyanta da yi wa manzon Allah sama salati. Wa tarkuha inda dhikrihi min asbabil hirman, barin ambaton manzon Allah sama bayan an ambace shi a gaba gare ka, aka faɗi sunansa, sai mutum ya ƙi mai salati, yana daga cikin dalilai da suke haramta wa mutum samun falala mai yawa a wurin Allah. Wa qad ja'a fihi al-wa'id, amma kun ga narko ma ya zo, narko na azaba. Abun lura a nan a wannan namba na 11, la yanbaghi lil muslimi, bai kamata ba ga musulmi, namiji ko mace, an yakuna mimman yasma'a ismun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ya zama ya ɗaya daga cikin wanda suke jin sunan manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ji an faɗa, namiji ko mace, miraran, ana ta faɗa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, wala ya taharraku lisanuhu, amma harshensa ya kasa motsi, bis salatu wa salami alaihi, ya ce sallallahu alaihi wa sallama, bai kamata ba. Ana ta ambaton sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana ta maimaitawa, ana ta maimaitawa, amma shi ya kasa yi wa musulma salati. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne mai girma, ya yi asarar lada mai ɗimbin yawa. Abinda malam yake nufi kenan. Don haka ya kamata mu yi hattara, mu yi taka tsantsan kan irin wa'annan abubuwa, saboda suna iya kai mutum ga halaka. Allah ya tsare mu. Namba na 12 a littafin mu, shi ma ya kamata mutum ya hararo wannan namban lokacin da yake wa musulma salati, namiji ne ko mace, ka sa a ranka kawai Allah zai baka wannan abu. Yace na 12, annajatu min da'watin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama wa Jibril alaihi salam bil bu'd fi an-nari ala man lam yusalli alaihi. Dan adam ya sa a ransa zai samu kuɓuta daga addu'an nan da Jibril yake yi da kansa. Mala'ika Jibril fa yana addu'a, jazakumullahu khair. Mala'ika Jibril yana addu'a, manzon Allah sama yana cewa amin, amin, amin. Ka sa a ranka Allah zai kuɓutar da kai daga wannan addu'ar ta mala'ika Jibril da cewa amin ɗin manzon Allah sallallahu alaihi, Allah zai nesanta ka daga wuta. Domin wanda aka ambaci masana bai yi wannan ba, yana cikin haɗari mai girma ga wanda bai yi salati ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Bari mu ji me yake nufi da wannan bayani. Yace wannan lamba da abubuwan da yake ciki na hadisai yana nuna mana cewa wannan fa hadisi ne mai girma da ke gargaɗi akan wanda ya bari wa manzon Allah sama salati, baya yi wa annabi sama salati. Wannan ba ƙaramin abin jan kunne ba ne a mai gargaɗi ya dawo ya tuba zuwa ga Allah. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi da Abi Hurairah, Allah ya kara mai yadda, anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama sa'ida al-minbara faqala. Wata rana kawai, in ji Abu Hurairah, Allah ya kara mai yadda, hadisi da gare shi, ya ce tabbas wata rana man sallama ya hau kan, an gan shi ya hau kan minbari.
Irin wannan mimbarin yana nan a garin Madina har yanzu, inda Annabi yake tsayawa ya huduba to sallallahu alaihi wasallam. Wannan wuri, faqala, Annabi yana hawa kan mimbarin kawai sai aka ji na cewa amin, amin, amin. Shine Allahumma stajib du'ana, Allahumma stajib, ya Allah ka amsa addu'an nan. Jibril yake addu'a ba, shi yana cewa amin, amin har sau uku. Sahabai suka ji abin da kawai wani abu ne kamar sabo a wurinsu. Ƙila ya Rasulallah, suka ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, innaka sa'idta al-minbara, mun ga ka hau minbari, fa qulta amin, kana cewa amin, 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 kana Allah ya amsa, Allah ya amsa, shine ma'anar shi. Fa qala sallallahu alaihi wasallama, bayan sahabban nan sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun ji ka hau kan minbari kana amin, amin. Sai an sama yake ce musu anna Jibrila, ya ce tabbas mala'ika Jibril atani, ya zo mun, faƙala, yake ce mun, man adraka shahar Ramadan, duk wanda ya riski, Allah ya sa yana da rai ga wata Ramadan ya kama yana raye, shine ya riski wata Ramadan yana raye lafiya lau, ba matafiyi ba. Duk wanda ya riski wata Ramadan, in ji manzon Allah sama yake cewa Jibril yake gaya masa, falam yughfar lahu, amma har watan nan ya ƙare, kwana ɗaya, biyu, uku, har aka je 11, 12, har aka kai 29 ko aka cika 30, har watan nan ya ƙare, falam yughfar lahu, amma Allah bai mai gafara ba, ba rufa mai asiri ba, shine gafara, a rufe maka zunubinka ba mai gani gobe kiyama. Wasu Allah zai musu haka, shi ake ce mishi close meeting da Allah, almunajat ma'a Rabb. Allah ya kira ka ce ya Muhammad, ya Musa, ya Ibrahim, ya Umar, ya Fatima, ya Sa'ada, lokaci kaza kin yi kaza, Allah nayi da kai sai Allah ba da ke sai Allah, ba mai ci ba mai gani. Shine close meeting da Allah. Don Allah yana ƙaunar ka ya rufa maka asiri. Lokaci kaza ba kun yi kaza, Allah ya mun yi Allah. Lokaci ma da gobe ko aka yi wannan dama gaba da mu aka yi Allah ƙware kuwa, lokaci kaza ba kin yi kaza, haka yake ya Ubangiji na. To can da kika yi a duniya ko kai a duniya, mun rufa maka asiri ba wanda ya gani, nan ma mun rufa maka asiri. Shi ake ce mai gafara, as-sitru min az-zunub. Allah ya rufe laifin ba mai gani, sai daga baya kuma a zo a share. Shine rahama, ai maka rahama, ai maka afuwa, a share wannan laifin gaba ɗaya ba za a gan shi ba. To wai mutum a ce Ramadan ya kama kwana 30 ko 29 amma ba a gafarta mishi ba, wannan fa fadakalan na wannan yasa ya shiga wuta, sakamakonsa wuta ne. Fa abadahu Allah, Allah kuma ya nesanta da rahamarsa, in ji Jibril. Qul amin, ka ce amin, in ji Jibril. Duk wanda watan Ramadan ya zo har ya ƙare ba a gafarta masa ba, ya shiga wuta, Allah ya nesantar da shi daga rahamarsa, to ka ce amin, amin, amin. Shine manzo yake cewa amin. Fa qultu amin, sai na ce amin, tunda ba tambayi suka yi ba yanzu. Mun ji kana cewa amin, amin, amin ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna mamakin wannan abu, ko akwai wani abu? Yace Jibril ne ya zo min alaihi salam, yake gaya mun cewa duk wanda wata Ramadan ya zo yana raye lafiya ba matafiyi ba, amma har watan nan ya ƙare ba a mai gafara ba, bai yi wani aiki ba, abin da ake nufi ba na alheri da Allah zai yaba mishi ya mai gafara, bai yi sallah ba tare da al'umma, bai ciyar ba, bai kyauta mutane ba, har wannan watan ya ƙare kuma ya damar ya yi lafiyar shi lau, amma har watan ya ƙare ba gafarta mishi ba, ya shiga wuta, Allah ya nesanta daga rahama. Qul amin, ka ce amin. Addu'a ce ba mummuna akan mai irin wannan hali. Annabi kuma ya ce amin. Don Allah mu kwatanta yau fa addu'a ce ta Jibril alayhi salatu wasalam, shugaban mala'iku gaba ɗaya. Manzon Allah sama yana cewa amin, ya Allah ka amsa. Me yake tsammani? Wannan addu'a riga an karɓe ta.
Shi yasa mutum ya hatara a ce Ramadan ya shigo har ya ƙare ba kai wani abin da Allah ta'ala zai maka gafara ba, mutum ya yi asara. Shi yasa annabi yake cewa amin, amin, Allah ka amsa. Duk wanda ya shiga wannan hali to ya riga ya yi asara, ya lalace. Na biyu, tunda amin da hasa uku bara ko, wannan ita ce amin ta farko ga wanda Ramadan ya zo har ya wuce ba a gafarta mishi ba, ya shiga wuta, to wannan ya yi asara. Allah ya nesantar da shi, kamar yana cewa Allah ya nesantar da yadda rahamarsa, ba shi ba rahama Allah. Ka ce amin ya manzan Allah. Jibril yake gaya wa manzan Allah sallama, shi kuma ya ce amin. Mutum da farko kenan. Allah ka tsare mu daga shiga wannan hali. Sai mutum na biyu, amin na biyu, wa rajulun, mutumin da zukirtu inda, aka ambace ni gaba gare shi, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutum ne aka ambaci sunan manzan Allah sallama gaba gare shi, yana ci, falam yusalli alai, amma bai maka salati ba. Jibril ya gaya mai mutum na biyu shine wanda aka ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi annabi salati ba. Fa abadahu Allah, sai Allah ya nesantar da shi daga samun rahama. Qul amin, shi ma ka ce amin, Allah ya karɓi wannan addu'a da aka yi mummuna. Annabi ya ce amin, Allah ka amsa wannan addu'a ta Jibril. Fa qultu amin, ni ma nace amin. Kun ji dalilin da yasa nake cewa amin? Mala'ika Jibril ne yake gaya mun ga abin da ya kamata in faɗa, saboda wa'annan bayin Allah. Na farko ya riski wata Ramadan amma ba mai gafara ba, ya yi asara, ya shiga wuta. Ka ce amin, ya ce amin. Na biyu kuma shine wanda za a ambaci sunana, sunan manzon Allah sallama a gaba gare shi, amma ba zai maka salati ba, shi ma ka ce amin. Annabi ya ce amin, shi ma ya yi asara. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Allah ta'ala ya tsare mu tsare wasu. Nan iya yake cewa wa qultu amin. Ibnu Hibban wa ghairihi suka rawaito wannan hadisi da alfaz mutaqariba, bai kawo ɗaya riwayar ba, wanda kuma shi kuma na ukun dan amin uku yayi, shi kuma wanda ya rayu da iyayensa guda biyu ko guda ɗaya har ya gama rayuwarsu har suka rasu ba sai da shi ba, kullum suna baƙin ciki da shi. Shi ma wannan rahama Allah ta yi nesa gare shi, ya yi asara, ɗan wuta ne. Ka ce amin, shi ma ya ce amin, bai rabu da iyayen shi lafiya ba. Kun ji jama'a guda uku, amin ɗin guda uku kenan wanda Jibril yake ci yake addu'a, manzon Allah yana cewa amin, Allah ka amsa. Duk masu wannan halaye wanda Ramadan ya zo har ya ƙare ba a mai gafara ba, ya yi asara, wuta zai ji. Annabi ka ce amin, ya ce amin. Da kuma mutumin da aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunan annabi aka ce Muhammad, ya kasa cewa sallallahu alaihi wasallama, to shi ma rahama Allah ta yi nesa gare shi. Ka ce amin, shi ma ya ce amin. Na ukun da bai kawo anan ba shine wanda ya rayuwa da iyayen shi guda biyu ko guda ɗaya, amma suka koma ba su daɗin rayuwa da shi ba, ba su yarda da shi ba, suna fushi da shi. Shi ma ka ce amin, ya yi asara, wuta zai shiga. Allah ya tsare mu da irin wannan musiba. Da ya ce fa abadahu Allah, Allah ya nisantar da shi da rahamarsa, ai abin da yake nufi abadahu Allah an rahmatihi, Allah ya nesa da rahamarsa, wayannan bayan Allah ba za su same ta ba. Wa fadlihi, falalan Allah ba za su samu ba. Me yasa? Bi sababi tafridihi, saboda sakaci na mutum a ambaci sunan Muhammad baka ce sallallahu alaihi wasallam ba. Wal hadisu fihi shiddatu tahzir, in ka duba hadisin ba akwai tsananin gargaɗi. Lalle ne hatara ne taka tsantsan a ambaci sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mutum ya kasa cewa sallallahu alaihi wasallam. Yace to na gaba, limadha da'a Jibril al-islam, me yasa mala'ika Jibril yake wannan addu'a har yana cewa kuma annabi ya ce amin sallallahu alaihi wasallam? Li bayani khuturatu al-amr, saboda hadarin al'amari. A ambaci sunan Muhammad ka kasa cewa sallallahu alaihi wasallam akwai hadari mai girma. Shi yasa Jibril yake addu'a gani wayannan mutanen da ba sa yi musulman salati, saboda hadarin al'amari. Shi yasa Jibril da kansa yake addu'a. Wan nabi sallama ammana, manzon sama kuma yana cewa amin ala du'aihi, akan addu'a Jibril alaihi salatu wasalam.
Shi Jibril yana cewa, yana addu'a, shi kuma annabi yana cewa amin, ya Allah ka amsa. Wannan yana nuna mana girman sha'anin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ba ƙaramin al'amari ba ne. Mu dage, mu riƙe, mu riƙe yi, mazan mu da matan mu, mu koya ƴaƴan mu. Din da muka ji an ce Muhammad, sai mu ce sallallahu alaihi wasallama. Kada kai wa kanka rowa, ka jawa kanka musiba. Allah ta'ala ya tsare mu da tsarewarsa. Misali a wannan zamanin namu, don mu ƙara ganewa, za ka iya ji a cikin muhadara, wata lacca da ake yi ko wata huɗuba, liman ya ambaci sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ko ka ji mai karanta yana karantawa a huɗuba ko a wurin wa'azi da sauransu, yana cewa me? Qala rasulullahi, sai ka ce sallallahu alaihi wasallama. Summa tajli shakasan munshagilan. Lokacin da ake wannan fa, mai wa'azi na wa'azi ya ce qala rasulullah, maimakon jama'a sai sallallahu alaihi wasallama, za ka samu wani ya shagaltu bi hatifihi, ya ɗauko wayar shi, bai ma san ana yi wa masu masalati ba, baya yi. Kaga wanda ba ƙaramin haɗari ba ne. Aw ya tahaddasu ma a gairi, ko ya koma yana hira da abokinsa, wala ya hatammu bi dhikrin nabi sallama, bai damu ba da ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko ba a samu ana huɗu ba ke ba ranar juma'a, wanda ranar juma'a duk mutum ma da ya ce wa ɗan uwansa kai shiru kai kana surutu, shi ma bai da juma'a, yayi asarar juma'a shi. Ko mutum ya ɗauko wani abu yana wasa da shi, ko ya ɗauko wayarsa, ko ya ɗauko wata jarida yana karantawa, ko ya shigo yana surutu, ko a koma ana neman taimako 'yan agaji. Duk wannan bai dace ba. Duk wanda ya haka yayi asarar ladan shi. Allah ya tsare mu. Amma za ga mutane ba zamu ba, balle kuma ana ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana faɗan sunansa, amma mutum bai yi. Wannan haɗari ne mai girma. Mu dawo da hankalinmu. Ya kamata mu tarbiyyantar da kawunan mu saba akan ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ladabi da mun ji sunansa mu ce sallallahu alaihi wasallam. Faɗakarwa kuma muhimma, wato la ya'ani hadis, hadisin ba yana nufi ba ne annal insana idza nasiya, idan mutum ya manta, kai wani mummunan fahimta ba, an faɗa amma ya manta bai ce sallallahu, an ce Muhammad sai ya manta bai ce sallallahu alaihi wasallam ba. Ba hadisi yana nufin ga wanda ya manta ba yi wa musulma salati marra wahida, shuɗi ɗaya kawai bai yi ba, karaja min al-islam, a ce ya fita daga cikin musulunci. A'a, ba haka ake nufi ba. Au hakama alaihi bin nar, ko a mai hukunci da wuta, ɗan wuta ne. A'a, wa innama huwa wa'idun shadid, narko ne dai na azaba mai tsanani, liman ya ta'ammad, ga wanda yayi da gangan, yana ji an ce Muhammad amma ya kasa cewa sallallahu alaihi wasallam, ya juyar da kansa, ya sakaci lokacin da ya ji an ambaci sunansa amma ya kasa cewa sallallahu alaihi wasallam. Shine ake nufi. Muna fata Allah ya tsare mu. Wannan shine bayani ƙarƙashin namba na 12. Namba na ƙarshe yake cewa an yastajiba Allahu du'a'i. Lokacin da kake manzon sama salati ko kike manzon sama salati, ka sa a ranka kawai cewa fa addu'ar ka Allah ya amsa. Kada ka samu wani shakka. In dai ka yi wa sama salati, ka sa a ranka wannan addu'a an karɓa. To me ake nufi shi ma da wannan? Dan wani ba zai fahimci haka din ba. Akwai abubuwa dama ya kamata mu lura. Bayan ka sa a ranka cewa Allah ta'ala ya amsa addu'arka, wannan ibara tana buƙata, wannan bayani yana buƙatan bayani dalla dalla, cewa yin salati musulma ya daga cikin laduba da dalilai da suke sa ana fatan karɓan addu'a. In mutum zai yi addu'a, yi wa musulma salati, to ana fatan addu'arsa Allah zai karɓa. Domin an samu hadisai da dama da suke magana akan haka, cewa addu'a ana farawa da yabo ga Allah ta'ala, kai wa Allah bambaɗo. Kaka ce ko ya Allah ba ni kaza, ki ce ya Allah ba ni kaza. Aƙalla karanta suratul Fatiha dan ta tattara yabo ga Allah. Ka ce Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan yabon Allah ne. Dan alsama ya ji bawan Allah yana wannan, ya ce kai, wannan bawan Allah ya ambaci Allah Da sunan da in aka roƙe da shi yana amsawa. In an roƙi Allah da wannan sunan, Allah yana badawa. Mu riƙe wannan addu'a, tana da muhimmanci, domin sunayen Allah ne na gari a ciki. Dan sake mai saboda muhimmancinsa. In mutum ya tashi addu'a, an ce ya bi Allah tukunna, ya yi yabo ga Allah kan da suratul Fatiha, ya yi wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. In dai kai wannan, to Allah zai amsa addu'arka. Wassalatu ala nabi sallallahu alaihi, kuma kai wa manzon salati. Bayan ka yabi Allah, kai wa sama salati. Summa yas'al al-muslima hajata, sannan musulmi ya roƙi buƙatuwarsa: Allah ka bani lafiya, Allah ka yaye min wannan kunci na talauci, Allah ka yi min kaza. Ana son abu wannan laduba, ba kai ka ce Allah ba ni kaza ba, Allah ba ni kaza. A'a, ana son ka yabi Allah, ka yi wa Muhammad sallallahu salati, sannan ka faɗi buƙatar ka, sai Allah ya biya maka. Shine ladabin addu'a. Ɗaya daga cikin dalilai ingantattu, hadisin Fudala bin Ubayd, Allah ya ƙara mai yadda, cewa Musulma ya ji wani mutum yana addu'a a cikin sallarsa. Kalam ya hamidillah, wannan bawan Allah yana addu'a, annabi ya ji shi bai yabi Allah ba. Walam yusalli ala annabi sallama, bai yi salati ga manzon Allah sallama. Fa qala, annabi yake cewa: ajila hada, kai, wannan bawan Allah yayi gaggawa. Kai, annabi ya ji shi yana cewa Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, bai yabi Allah ba, bai yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi yake cewa wannan bawan Allah yayi gaggawa, yayi gaggawa. Ashe kenan ganganci ne kai ta cewa Allah ya ba kaza, baka yabe shi ba, baka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa da'ahu fa qala, sai annabi ya kira wannan bawan Allah, bai ƙyale shi ba, yake ce masa: idza salla ahadukum, idan ɗayan ku zai yi addu'a, shine salla a nan, falyabda bi tahmidi rabbi, ya fara yabo ga Allah, ya yabi Allah tukunna, wasana alaihi, ya yabi Allah Tabaraka wa ta'ala, ya mai bambado, summa yusalli ala nabi sallama, sannan yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, summa yad'u bima sha'a, yayi addu'a da abin da ya so ya addu'a da shi, sai Allah ya amsa mishi. Kaga annabi ya koya mai yanda ake addu'a, ba gaggawa ba, kana ce a ba kaza, a ba kaza, ba kai Allah yabo ba, ba kai bi Allah ba, ba kai salati ga manzon ba. Wanda Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi. Don haka ya kamata dan adam ya dage abin da yake iyawa don samun cin nasara akan wannan al'amari, sai ga abu yayi daidai. Daga ƙarshe yake cewa: faman qala ana uhibbu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ce ana uhibbu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saurara ku ji ba, duk wanda ya ce yana son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, falyazhar asaru hadhihi almahabba, to wannan ƙaunar ta bayyana a ganta ƙarara, fi salatihi, a cikin yawan manzon Allah sallallahu salati, wa akhlaqihi, a ga wannan ƙaunar ta bayyana a cikin ɗabi'unsa, ba ka a same shi makareci, mayaudari, maƙetaci, wa mu'amalati, a ga wannan soyayyar da gaske ya faɗa a baki haka take a cikin mu'amal da mutane. Yana da mu'amala mai kyau, duk wanda ya mu'amala zai ji daɗi, bai zalunta al'umma. A ga abin a cikin iyalinsa, a ga abin cikin tarbiyyarsa ga 'ya'yan shi, a ga abin cikin amanarsa, a ga abin cikin tausayinsa ga mutane. Wannan shine wato sau na musamman a aikace ga wanda ya ce yana son manzon Allah sama, yana salati gare shi, to ana buƙata a ga irin waɗannan abubuwa don a san cewa lalle da gaske yake yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah muke roƙe mana muwafaqa. Ina ganin za mu tsaya, lokaci na ma yayi ko? Saboda haka idan muka zo za mu je aikin hajji. Allah sa kowa ya shirya. Sati mai zuwa in Allah ta'ala so za mu je umra, mu je aikin hajji. Allah kuma ka amsa mana. Wallahi ku dinga amin in Allah ya amsa addu'a kuna amin ɗin nan. Dan ma'anar amin shine Allahumma stajib du'a'ana. In na da wannan, wallahi na gani. Addu'a nake, ya Allah kai ni umra, ya Allah, sai kawai aka ce kawo passport ɗinka kawai. An gama. Allah ya ji. Saboda haka ni addu'a, Allah ya kai mu wannan wuri mai tsarki. Allah ka taimake mu darasin da za mu shiga kafin ranar da wasu mu Allah sa su fara tafiya. Allah kai mu wannan wuri mai tarin albarka. Saboda haka za mu tashi akan nawaya alhajj wal umra, abin da ya kamata mutum ya hararo a ran shi in zai je aikin hajji ko zai je umra. Darasi ne mai muhimmanci gaskiya, kuma yana da faɗi. Da wani ya ɗaukan darasi zai ɗauki darasi wajen kusan 10 ko 11.
Sati sati nake magana fa, in dai za a yi abin darasi mai faɗi, muna fata Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Kuna kuma Allah ka yafi mana. Na'am malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wajen cewa sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
To sai baka motsa baki ba, kai a zuciya. Ko wajen yin addu'o'i ma ka kai a zuciya ba tare da ka motsa baki ba. Yaya?
Kaman baka yi ba. Shine ka'ida. Na taɓa gwada muku a nan kuskuren da muke kenan. Idan aka ce ayi musamman aƙalla harshen ka ya dinga motsawa. Ko da bai bayyana ba. Dan da mafi yawa ma addu'a an musu a yi ta a ɓoye ba. Bayyana wannan daga baya ka samu masu kiran sallar mu a yanzu Saudiya za ka ba su haka. Saboda bai tabbata ba mutum bayan ya gama kiran sallah kuma a jena salatin sama ya buɗe murya shi kowa sai ya ji, ya ji da kansa ya isa. Ai Allah ake yi wa. Amma harshe ya motsa, bari in gwada maka yanzu gani. Ka duba bakina yanzu, kowa ya duba bakina. Ya gaya min don Allah me nake yi. Kowa ya duba, an shirya? Me nake yi? Ba komai. Amma a zuciyata ina salati ga manzon Allah sa sama. Ba shi ake nema ba. Amma mu duba yanzu mu gani. Me nake cewa? Ka gani Allahumma salli ala, ba ma sai ka ji ba. Idan harshe yana motsawa, harfa suna tafiya inda ya kamata su shiga su fita, za ka gane me mutum yake karantawa. Shi yasa sahabbai suke cewa suna gane sallar musamman a azhar saboda motsin inuwar gemunsa. Har suke gane azhar ga sura da yake karantawa. Ku duba kina gani misali yanzu wasu sura take karantawa. Me na karanta? Ku duba da kyau ba. Ha? Qul a'udhu birabbil falaq nake karanta saboda harshe na yana motsawa yana motsawa har ma an gane me nake karantawa. Amma na yi gum, me nake yi? Ba lada a ciki. Ana samun lada lokacin da harshe ya motsi, ta ma gaba ce mai muhimmanci. Idan ta motsa Allah zai baka lada, amma baka motsin da shikenan. Haka ake cutar matan mu a gida. Sai a ce ai su sallolin su gaba ɗaya da azahar da isha'i duk ɗaya ne, za ta yi asirce, kuma asircen nasu ma sai ga gum suke ba. Wannan ba sallah take ba. Saboda haka ya kamata mu bambanta tsakanin asir wal jahar. Wannan bayyanawa ne, wannan asirtawa ne. Asirtawa kana yi ne asirce, harshen ka yana motsi ba dole. Addu'a kake yi ana buƙatar harshe ya motsa. Qur'ani ke karantawa harshe ya motsa, har sautin ma ka dinga ji ya fi lada. Ka ji da kanka ba ka damu mutane ba. Don za ka su kuma cikin masallaci al'umma suna karatun Qur'ani gurgudu, shi kuma ya daga murya shi yana yi. Wannan cutarwa ne. Me ka samu lada sai ka samu zunubi. Duk abin da ake nema fa annawaya din ne ba. Ladan nan Allah ya baka shi ba dan ka burge wani ba. Duk mutumin zai ibada dan ya burge wani bai da lada a wurin Allah. Saboda haka dole sai harshe ya motsa. In bai motsa ba yanzu kai ba komai kake ba, mala'iku za su rubuta maka wannan ladan ba. Babu shi. Allah sa mu gyara. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Aya wanda
Na'am. In ana sallah malamai suna cewa makaruhi ne, amma dai in aka abu saman sama in yayi babu laifi, ba qabli ba ba'di a kai shi. Kamar misali ayat take mai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sai kawai mamu suka sallallahu alaihi wasallam, babu laifi yayi. Amma duk suna ganin cewa ba sai ka faɗa ba tunda ana cikin sallah. Ka bar shi a ran kawai, ba sai ka bayyana ko ya ji ba. In ma ka yi harshen ka ya motsa shi kenan, ba ka da komai, in ma baka yi ba damuwa. Allah sa mu dace. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ita ce 12 ga watan uku.
Ta haihuwar shi. Ta ranar haihuwar shi ba wanda ya sani. Ranar haihuwar shi wa ya san da aka haife shi. Duk wanda ya gaya maka wannan kawai yana kama kame ne ba. Eh ƙwarai kuwa. Amma rasuwa an sani. Saboda lokacin da aka haife shi wa yake na wani. A tarihin da ya gina wasu ma an samu saɓani, sun ce 10, wasu sun ce 9 ga watan Rabiul Awwal, wasu sun ce 11, wasu sun ce 12, wani za mu ɗauka to. Saboda haka babu ma tabbaci akan ranar da aka haife shi. Amma ranar da shi kawai an sani. Wannan ba matsala ba ce. Amma menene ya kamata musulmi ya dage? Wato koyaushe ku duba salatin na ba shi kanshi wannan yi wa musulma salati ya kamata mu ɗauki izina. Aya ta sauka fa.
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Larabawa ne fa, masana larabci, ƙwarin shawa. Amma aya ta sauka, sun san za su musulma sallama, assalamu alaikum ya rasulullah, ko kowa ya sani, amma yanda za a annabi sallama wallahi ba sani ba. A hadisin Ka'ab bin Ujra, sahabbai suka tambaye shi, mun san za maka sallama, amma ya zama maka salati ba mu sani ba. Annabi ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Salatu Ibrahimiyya ya fi kowane salati a duniya daraja a wurin Allah. Kaga ba su da kawo ba. Kai da kace ana wannan abun, me dalilin ka? Dan ana maganan fa ƙauna ta inna na an tambayi man salama cewa cikin al'umma wa ka fi ƙauna duk duniya? Wa ya ce? Wa? A ina malam, ba ne mutum ba Abubakar ba, farko ku koya min Aisha. Duk duniya annabi ya ce ba wanda yake ƙauna a duniya irin Aisha. Summa man ya Rasulallah? Sannan sai wa? Ya ce abuha, sannan mahaifinta. In ana maganan ƙauna, yadda Abubakar ya ba da rayuwar shi gaba ɗaya da Aisha, Allah ƙara mata yadda, yau a ce mijinta ya rasu amma ta kasa ta tuna da ranar haihuwar shi. Idan addini ne wani ke magana ba. Shi yasa su ma wasu masu wayo, masu dabara suka ce ba addini ba ne ba, muna dai ɗan watayawa ne kawai mu hole. Yau an kace wannan ba wani zai rigima da kai wallahi. Amma kace addini to ka mana kamar yadda sahabin ne yake tambaye sama, ya Rasulullah, ka ce ai maka salati, ya zami? Dan ba mu sani ba, sai an koya mana. Shi ma wannan maulidin ya annabi ya karanta da shi ko wani sahabi yayi? Tunda ya kamata addini san manzon Allah ba wasa ba ne ba sallallahu alaihi. Ku duba ambatan shi ma baka yi ba ka shiga hadari. Addini ne sai an koya ma ya zaka mai ka. Aisha ba ta yi ba, Allah ƙara mata yadda, wanda annabi ya fi santa sallallahu alaihi wasallam. Abubakar Siddiq fi kowa san annabi sama, bai yi ba. Umar dan Khattabi da annabi ya rasu me ya ɗauko? Takobi, ya ce duk wanda ya ce annabi ya rasu wallahi sai ya sare shi, saboda tsabar san manzon Allah sama. Mutuwar ma ya manta ma a matsayin na sahabi ba, ma abocin Qur'ani, amma ya manta ma ana mutuwa. Inda hankalin shi yana jikinsa a lokacin zai faɗi wannan magana? Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ya karanta aya fa, kai manzon Allah zaka mutu, su ma za su mutu. Yau ya rasu, amma Umar dan Khattabi yana jayayya ma da jama'a, duk wanda ya ci annabi ya rasu wallahi sai ya kashe shi. Kowa ya tsorata. Abubakar ya dawo, aka ce annabi ya rasu, sai je buɗe mayafin manzama ya ce ifta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah, kana raye da ka rasu, albarkarka da darajarka da kamshinka duk yana nan. Ya rufe shi, ya dawo ya hau kan mumbari ya yi hurba. Umar ɗan Khattabi yana zaune da takobinsa a hannu, ya ce ya ku jama'a, man kana ya abudullah, duk wanda yake bauta Allah, Allah yake bauta, fa inna Allah hayyu la yamut, shi Allah ɗaya ne bai mutuwa har abada. Wa man kana ya abudu Muhammadan, wanda yake bauta ne Muhammad, fa inna Muhammad qad mat, annabi Muhammad ya rasu. Haba, Umar dan ya karanto aya alqur'ani a fa in muta, sai ya ji kawai takobin nan ya faɗi hannunsa. Ya ce wallahi sai ya ji dama, ya ji kamar rana ya taɓa jin wannan aya, bai taɓa jin ta a duniya ba. Hankalin shi ya dawo. Su suka fi kowa san manzo zama ba su yi wannan ba suna sama. To kaga sai ya zama cewa ka kirkiro wani abu ka liƙa cikin addini, ka ce addini ne. In addini ne kuma misali na gaba ya kamata mu gan shi a cikin tafi ko Ishmawi, Ahalari, Qawaidi, Mukhtasar al-Khalil, Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Ibn Majah, akwai shi a ciki? Har yanzu an ce a kawo, babu. To in addini ya kamata sai ce kuma ka ce ba addini ba ne, kana wani abun ka ba mai jayayya da kai. Amma in ka ce addini, malamai za su baka ba. Magabatan mu ya aka yi suka bar shi? Ko kana tsammanin su jahilai ba su abin da suke ba? Ko ba sa son annabi ne su? Tambayoyi da yawa za su iya zuwa. To shi yasa mu tsaya jama'a, wallahi mu yi haƙuri, ba wai aibaita wani ba ne, a'a, in dai addinin za mu ba, mu tambaya ya annabi ya karanta sahabansa. Amma in ba addini wani abu ne daban. Muna fata Allah sa mu gane. Wanda suka ruɗe suka shiga wani yanayi, muna fata Allah sa su gane. Kai da ka gane kuma kada kai wani alfahari kana ganin kaza kaza, a'a, ka roki Allah ta'ala ya sa su gane kamar yadda Allah ya gane da kai. Domin wani ko me za ka yi ba zai yadda ba, shi ko yana cewa kawai kai ba ma san annabi kake ba, Ka Allah ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa falyafrahu ko ku farin da ɗabi'unka. Amma ka duba ga maulidi ya koma a yau, irin raye da ake, yan mata su fita suna shigantaka da wasu kalaman ma da ba su daɗin faɗa. Wallahi malam, muna fata Allah sa mu gane, Allah sa mu gyara. Su kansu ma malaman nasu suna gaya musu cewa wannan abu ba shi muka sani ba, a dai dawo ba a gyara ba, ba daidai ba ne, amma sun ƙi yadda. Allah ya gafarta mana kurakuran mu. Za mu tsaya nan saboda lokaci. Kurakuran mu Allah ka yafi mana. Na mana. Eh. Na'am. Yawa, shi ma tambaya ce mai kyau, cewa wasu idan ana kiran sallah aka zo wurin musulma a wannan Rasulullah, sai su ce sallah ba wajen hayya ala sala da hayya ala fala ba, sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Mun ga tambayar da yake ko? In an zo faɗin sunan musulma kawai shi ba zai maimaita abin da mai kiran sallah yake faɗa ba. Ka faɗa kuma ka ce sallah sallama yana da kyau, amma dai faɗan shine asali ai. Ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Domin cewa yake faqulu ma yaqulu al mu'adhdhin, ku faɗa abin da mai kiran sallah yake faɗa. Shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya faɗa ka faɗa, banda hayya ala salat, hayya ala fala, sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Sannan ko bayan an gama ka yi wa musulma salati sallallahu alaihi wasallam. Za ka yi salatin nama, akwai inda ya kama shi yasa aka ce akwai inda ake yin salatin. Bayan an gama kuma ka yi musulma salati cikakke, sannan kuma ka yi addu'a, ka nema mishi wasila wal fadila. Wannan abu ne mai muhimmanci. Bayan an gama kiran sallah, kai abin da aka tsora maka, duk abin da mai kiran sallah ya faɗa ka faɗa, banda hayya ala salat, hayya ala fala, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Tunda ka nuna baka da dabara, baka da wayo. Dan wannan zuwan da muke wallahi ba dabara ba ne, ba wayon ba ne ba. Wani yana ce ta hayane shi, ta zage zage har a gama, sai za a yi sallah sai ga ya gudu ya shigo. Kai Allah ya taimake ka ya dawo ka wannan kawo ka wannan wurin, kakkai mai gori, ka roki Allah shi ne da shi ma. Kai ba dabara da Allah ya so da kai ne a wannan wurin ba. Dan ba wani abu zaka abin nan ba, kai wa Allah wani abin, a'a, taimako ne Allah ya maka, kai gode mishi akan haka. Dan uwa kuma ka jawo shi ko kai mishi addu'a. Allah ya samu dace. Shikenan ko? To kura mu Allah ka yafe mana. Muna ƙara addu'a ga Chief Imam, muna fata Allah ƙara mai lafiya da iyalinsa su ma Allah ƙara musu lafiya. Marasa lafiyan cikin muna fata Allah ƙara musu lafiya. Akwai dan uwa da ya shiga cikin ibtila'i ba ƙarami ba wallahi. Da ya zo yana kuka, muna fata Allah ya ce ku sashi addu'a, Allah ba shi mafita. Gidansa ya shiga cikin matsala, yana aiki aka rufe ma'aikatar, ba aikin, kuma ya samu paralysis, aka dinga wahala, ya ce ba abin yi, ga 'ya'ya wajen 16. Yanzu wannan bawan Allah yana nan, bala'in da ya afka mai shine bashi da aka bashi a banki na irin masu noman nan. Ya siyo kaji tun lokacin da ake corona, shi ma kajin nan wallahi malam gaba ɗaya suka mutu. Kafin a fito a siyo abinci abubuwa suka lalace. Kuɗi miliyan 3 yanzu ya koma, kun san banki ba, kuɗi yana haɓaka, yana kaza, yana kaza, yanzu abu ya kai wajen miliyan 15 ake so ya ba da nan da wata 3. In bai ba da ba, yanzu an sa gidan a kasuwa da iyalin da za a kore su. Muna fata ya Allah ka bashi mafita, Allah ka bashi mafita. Na mana. Can a Allahu akbar. Ina wani gari ne ma ne? Naija ko? Burgu. Allah ya fitar da su. Kun ga bala'i kala kala, kowa da jaraba da Allah yake su, kuma ga sun an kame su a masallaci na ibada, an tafi da su, an kashe mutane take ma a masallacin sun kai 16. To Allah ba za mu iya ba, Allah ka iya mana, Allah ka ba su mafita, Allah ka fitar da su ba tare da ko sisi ba. Shi wannan bawa Allah da ke ci wannan fitina, Allah ka fitar da shi, dan abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Allah ya kame wata mafita ya samu ya iya biyan mutanen nan a bashi da gidan shi. In ba haka ba, to wannan ya shiga cikin fitina ba karama ba, dan bai san ma ina zai je ba. Yace don Allah ku sa shi addu'a, kowa ya sa shi addu'a. Muna fata Allah ba shi mafita, Allah ka ba shi mafita ya rabbal alamin, Allah ka ba shi mafita ya rabbal alamin. Kurakuran Allah ka yafe mana. Duk wanda yake cikin wannan yanayi Allah shine mafi sani, Allah ka fitar da wayannan bayin Allah gaba ɗaya. Allah ta'ala mu kuma ka kare mu da karewarka, Allah ka raba mu da bashi a cikin rayuwar mu ya rabbal alamin. Wanda yake kansu Allah ta'ala ya sa su biya. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ruhuma karuhuma kabina ya rabbal alamin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma taqabbal du'ana ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna min ibadika al-muwahhidin, Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin at-tayyibin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin mana amin.